Ali Meme.
Dillalin zawara.
Na'am, yaya garin, ya aiki?
Lafiya kalau, ya kake?
Lafiya kalau.
Ka buya.
Ai ni din ne kin ganin nan. Ba ni nan ba ni can, in yi can in yi can ne. Haka sabgogin suke.
Ina ta neman ka, ina ta kare da na fito yanzu na haɗu da kai ai.
Wallahi Allah sai Allah ya dai zaki haɗu da ni ne. Saboda ni din ni da nan hanyar ma ba ta nan na so in ba ba. So ne in bi ta makwarara kan in kwarara in ƙara gaba.
Gwara da ka biyo ta nan na haɗu da kai, ina ta neman ka dama.
Ya aka yi?
To dillalin zawara, yanzu shiru. Ka sami irin kalar da nake so bane.
Ni kuna bani mamaki. Kullum fa ƙoƙarin da nake fa in ga duk wanda na bazawarar da ta zo ta ce min ga irin namijin da take so ta aura. Ƙoƙari nake in ga na samo muku irin wannan mazajen kun aura. Kun yi gaba, kuna ci da ku a layi, an ɗora wasu kuma a layi.
Ai ji ne shiru kuma ka san ni na matsu.
Ina sani, ina sani.
To shi.
Ai na san dai ku duk halin da bazawara a ce yau ba ta da kuɗin sabulun wanki, ba ta da na omo, ba kuɗin zuwa kitso, shine tashin hankali. Amma an da mijinki nan da nan shi zai rinka bada wannan kuɗin kitson.
Wannan haka yake, Gaskiya ne.
To kin gani ai al'amura sun tafi daidai. Ah, wai na ce ta yarinyar nan ta girma. Wallahi Gidan dausayi ne.
Saurin girma.
Wallahi da ta gane ni da za ta ce Eh to kake damu.
Da yanzu a nan ta riƙe ka.
In Allah ya soya da ina sanar da maganar.
To shi
Kuma in Allah ya soya da ana samun irin namijin da kike so ki aura, zan kawo miki shi har gida. Eh, da Allah kuma an yi auren a zauna. Kin ga halin da ake ciki. A ranka haƙuri da mazaje, ga yana man fetur an kwarara masa kuɗi an janye abar.
Sa in ka samu mai tallafa maka ka je kai shiru.
Allah ma mu tallafin Allah muke nema.
Haka ne.
Allah muke nema. Allah ya tallafa mu an yi.
Sai mun
Ba kai ne abubuwan na haɗa su da yawa ba, da ni ne zan shiga ciki.
Ya haɗa kuma ya ƙara haɗawa. Dillalin zawara. Ya yi haɗin kuma har ya ƙara haɗawa. Dillalin zawara.
To, ya je gida bana nan, ni kuma Allah ya sa ba na zo gida baya nan bane. Salamu alaikum. Yau. Yau.
Dillalin zawarawa.
Allah ya barka Malam Tasi'u.
Wa Allah.
Ya gida jama'a?
Mun gode wa Allah.
To madalla. Wai ina zuwa aka ce min ka jajje ka jajje ba mu haɗu ba.
Ai ya fi sauna.
Allah sarki.
Sai yau.
Haka ne baba.
Na gode.
Ya gida, ya alƙi?
Alhamdulillah.
Ya al'amura Malam Tasi'u?
Mun gode Allah.
To Allah ya jagora.
Kai dai yanzu ba abin da ba sai ba gidan nan.
Hakan.
Rigima gina gabaki ɗaya tun da ta faru har ta ƙare.
Hakan.
Baba yaron nan kai ka san duk abin da ya faru.
A kwane kuwa.
To ka gani, to ai to komai da ma lokaci ne. Baba yaron nan.
Haka ne.
Hakuri babu irin wanda bai ba har abin mai faruwa to ta faru aka yi na yi.
Haka ne, haka ne.
To yanzu neman take maka.
Na'am. Ai.
Ba zana haka.
Haka ne, gaskiya ne.
Samu ne ma a lalubo mu daidai ne wanda take buƙata sai ma sai an duba. In Allah sa an dace shikenan.
To ba komi ba.
Yau.
Ba komi Malam Tasi'u. Malam Tasi'u namu.
Eh malam.
Malam Tasi'u namu.
Allah kai ya gani.
Ga nan duba a nan.
To.
In Allah ya sa an yi dace da irin wanda kake so.
To.
To ba kai kenan. In kuma nan din ba a samu irin kallon wanda kake so ba, sai a baka nan.
Insha Allah. To malam.
Eh, a baka wannan faifan. In kuma na waya ne sai in nuna ma. Ka san abin muna yi muna haɗa da updating, in ji bature ce updating.
Alhamdulillah.
Wannan ta.
Eh, ƙwarai ƙwarai ta yi.
Malam Tasi'u, wannan ka gani?
Kwarai.
Wannan ta yarinya ina tunanin zaka ce a dattijiya irin ka zaka a zaɓa ma ita, ko kuma ka zaɓi ɓangaren da dattijiya irin ka take.
Ai yarinyar nake da ma ya za a kuma tsoho ya tsohuwa. Ai su nake samun wanda ta fi wahala gidan. Eh, ai wannan.
Wannan ta yi?
Ita yi.
To kenan bari in sake duba.
Ita dai.
Ita dai ka ɗauka.
Ita kuwa.
To shi kenan. Ba komi.
An sa rabo ne.
Ni tunani na ne tunanin ɗan uwa za ka ɗauka irin ka, dattijiya irin kala.
Ai faɗo guzuma. Ai ba haka.
Ya kwance uwa kwance.
To a ai ba.
To ba komi. Shin da kai ka ce ta yi maka.
Ta yi, ta yi.
To ni kuma zan kai ka har gidansu. Amma ba yau ba. Saboda yau sun gulloli na yana da yawa.
To.
Kaiwa da komowa na yana da yawa.
Ba ga rayuwa nan.
Yanzu sai na je gidajen zawarawa 48.
Ye?
Na karɓi hotunansu.
Haka ake.
Duka ma 57 sun turo min da waya.
Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Ai inda ba irin wala wata mata sai ta mutu haka. Ba wuri.
Haka ne. Ai shi yasa ni ma ina yi saboda Allah ne da ma'aikinsa. Kuma ni buri nan an yi auren a zauna. To ka gani dai aka ce in karatu man yawa ba sadaka yakan sa hauka.
Gaskiya ne.
Eh to amma kanka damu ba kuma ba. Eh la ba Allah ta ce.
Na gode. Na gode.
Ba komai.
Allah ya taimaka.
Amin amin, zan zo in same ka sai mu tafi.
To ba laifi.
Ka ji komi.
Allah ya kiyaye lafiya. Yo ai aka ce a garin mai ba irin ko an yi asara. Wallahi dan wani ba zai je nemo ba, amma aka masa duba ya gani ita ma shi ke sa yi. Allah ba mu sa'a.
Wayo shi ne kuma mai zawara. Dillalin zawara.
Da ka gan shi ka gano zawara.
Ni dai fata na Allah ya sa ku samu kyakkyawan fahimta a tsakaninku. In aka samu kyakkyawan fahimta, to hankali na ya kwanta. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ke kin san wanda kika ce min irin kallon wanda kike so, ko? To irin sa ne. Kai ma ka ce min irin kallon wanda kake so, to irin ta ce.
Gaskiya ne.
To saboda haka ga wuri ga waina. To a fahimci juna. Eh? Ai ka san zan zo rigar eh, zan zo.
To shikenan, sai na shigo. Kina ji ku? Wato kamar yadda dillalin zaurawa ya yi min bayanin ki, kuma na ji na gamsu, kuma na gaya mai irin kalan macen da nake so, shi dillalin zaurawa. Sai ya kawo ni wajenki. To da ya kawo ni wajenki sai na ga kin kwanta mai irin kalan macen da nake so kenan. To amma fa ki sani, ni gaskiya saurayi ne, ban taɓa yin aure ba. Kuma ga ke bazawara ce, na ji na gani a haka ina son ki. Aure ne ya kawo ni ba wasa ba. Aure ne ya kawo ni wajenki ba wasa ba. Domin idan wasa ne ba zan samu dillalin zaurawa na gaya mai ina son mace ba. Kin ga dai ki dube ni, daga gani na kin san aure ne ya kawo ni, ko ba haka ba ne?
Shin wani hanzari ba gudu ba? Shin kana ganin iyayenka za su bari ka auri bazawara alhalin baka taɓa aure ba?
Haka ne, tsakanin ni da iyayena muna da kyakkyawar fahimta ni da su, tunda suna da wayewa ta addinin Musulunci, kuma sun san da cewa dukkanin wanda yake matashi saurayi zai fara da bazawara. Kin ga ko iyayensa suna da wayewa ta addinin Musulunci, ban da matsala da su. Kawai sai dai inda kake reke.
In dai haka ne, ina farin ciki, a shirye nake da na ga na aure ka.
To insha Allah ni kuma zan riƙe ki. In ya so zan je na gaya musu na samu wadda nake so. Su kuma alabashi sai zo su samu iyayenki, in ya so sai a tsaye da ranar da ya kamata a tsayar wadda za a yi aure. Dan saboda haka ni zan tafi. Shi kuma dillalin zaurawa Allah ya saka mai da alkhairi. Amma ya kamata a ce yanzu ga 2,000.
Ka dai bar shi.
A ki riƙe. Ba matsala. To shikenan sai na dawo. Yau ki gaishe min da iyayen nawa.
Za su ji.
To sai an jima.
Allah ya tsare.
Dillalin zawara. Da ka gan shi ka gano zawara. Dillalin zawara. To kuna ta ina ne ku dai zawara? Dillalin zawara. To ku zo ga ogana ku mai zawara. Dillalin zawara. To ku daina zama.
Ai nan ne gidan. A to.
A ce dai Ta hoton.
Ita ce. Za ta fito ka ganta.
Ta hoton.
Eh? Ta hoton ita ce, in kuma ka gaba ita bace aka kai nauyin baki. A ba ai ba a haka da ni, ni gaskiya da gaskiya ne. Mu alaikum salam. Jimmala jimmala. Lafiya. To jimmala, gashi dai Allah ya sa yau dai yau ranar ne da Allah yau ne ranar da Allah ya bani iko zan cika miki alƙawari. Ga bazawari na kawo miki shi, dattijan arziki mai magana ɗaya. Dattijo ba yaro ba. Kuma na san in Allah ya soya da kika samu wannan a matsayin mijinki na aure, to kakaki ta yanka sa. Zama daren kuma mai naƙuda ta samu kati. Idan haka ku fahimci juna, Allah ya daidaita. Saboda ni na sha bugan ƙirji ba zai wuya in kai bazawari wajen bazawara ka ba a dace ba. To don haka ma wannan ina ga ma malaka su za a fahimci juna. Za ta amince. Eh, ga nan. Ni buri na idan Allah ya sa kun fahimci juna, in ji an kwankwasa min ƙofar gida an ce ga goron daura. A nan kuma a nan ne za a yi to zuwa daura aure da ni. In masallaci ne a kwakarin ta iko Allah ba komi to ka in dai sha Allah hakan za a yawwa ku fahimci juna, Allah tabbatar da alheri. Eh, jin malaga kinan gashi sai ku fahimci juna. Da abin da ake ciki na ji.
Yawwa. Jimala. Cikin gidan yi ti. Na aure. Ba ai. Bana ma ne. Ke da kanki ba kin ga ba. Ga ba sa. Ba ce aure. Ni dai kafin ba da nuna miki kan na ma na gaya miki.
Dawa.
Na'am.
Dawa.
Yawa.
Yanzu kai ka kalle ni tsaleliya da ni ka ce ni kake so?
Ciya. Ai irin ai ma ke nema yanzu. Ai in dai za ki samu da ciki sai kamana ya aure ki. Ake huta.
Ni fa na fi son yaro ɗanyen sharaf iri na.
Mun san zama da mun san da mu. Amma dan wanki yaro ne kuma da gima mai.
Dube ni fa ka gani fa. Ni kalar ka ce? To ai ko shi dillalin zaurawan da nace mishi ina neman miji ba irin ka nace in ke so ba. Ina son yaro ne saurayi irina. Amma kai jibe ka in aure ka sai a zo a kasa gane wace ce matan wace ce mijin. Gaskiya ba zai yiwu ba dan ba zan iya auren ka ba.
To ina jin ne na isa an yi ni dan ma da kin ga ba dan ta watan nan ba ita ce da ba ita ce ko ke ta fi ki hanki gaskiya. To sai mu haƙuri da juna. Ma juna addu'a Allah ya ko Allah ba ku ki haƙuri. Eh, Allah ba ki yaro. Eh, ba ku ne. Shi ne kuskure wallahi ba ku ne. Ba ki yaro.
Lallai ma baban nan ya dube ni ya ce ni yake so, dube shi tsofai tsofai da shi. Ko da ke ba laifin shi ba ne, laifin dillalin zaurawan ne.
Mai aure ya saki dole a ce mai ɗan akuya. Mai aure ya saki.
Wato Yahaya, ina baka labari yau ɗin nan ina cikin farin ciki da annashuwa da nishaɗi.
Ko ya faru?
Ayin baka labari, wallahi wata bazawara na samu, kuma sau ta gawawa ce fa. Wani ya sake ta, ni kuma shi yasa nake son na yi wub da ita.
Abba Alƙasim, yanzu ƴan matan da suke cika garin nan ka rasa wanda zaka aura kuma sai bazawara.
Ni ai mamaki kake bani. Abin da yasa zan auri bazawara saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun da ya fara da bazawara Nana Khadija, shi yasa ni ma na ce sai na ɗabbaka wannan sunnar na auri bazawara, ni ma na ji daɗi. Kuma sannan alhamdulillah tun da ma'aiki yayi abu to shi zami.
Lalle kuwa. Amma ni dai duk sanda ne gaskiya ni da budurwa zan fara.
A'a, kaga idan na auri bazawarar daga baya sai na samu budurwa kuma sai na ƙara.
Da kyau.
Saboda yanzu 'yan matan da yanda suke wahalar da samari, suke ƙaran musu da ruwan kai, "Hello darling, sweetheart, turo min kati." Kai ko da yaushe a tura kati.
To ni kam dai da budurwa zan fara su. Tun daga 'yan mata nan gaba ki ɗan sun cika gari.
Yanzu 'yan matan
Ban ga dalilin da zai sa in fara da bazawara ba.
To kai ka je ka auri budurwa, ni ko ban ni da rayu sunna.
Masha Allah.
Kawai shi ke.
Mai aure ya saki wasu baba da inna je. Ka saki dan wata ran kai za a saki, wata ran ya za ka.
La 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 la. Wata sabuwar gani.
Amma ba mugun gaba.
Kyakkyawan gamo.
Ya kwana
Lafiya lau ba Alhaji ta Malam Tasi'u.
Ba har ba sai.
Ba haɗu ba. Ni ma ina ta sa in samu lokaci in zo gidanka in ji ya aka wanye akan wannan magana. To kuma Allah bai yi ba.
Ai.
An dace dai ko?
Ta baki an tauri.
Hakan.
Ba kyau ba daɗi.
Ah, to da matsala kenan. Kaji ɗan tauri ya ce ba kyau ba daɗi da matsala.
To gaskiya.
Eh.
Ai da ka tafi.
Na'am.
Mun tattauna da yarinyar nan.
A'a.
Ai wannan yarinya kana tafiya. Na gama zai mata labari na. Ta ce ita ba ta labarin ba. Kaji ita ma wai burinta. Dan so take samu saurayi kamar ta ɗan ƙaramin yaro ta aurar ce to bike ku ban da abinki irin mu kuma san da aure ai. Amma na kaɗan da ta To sai na bai zai kawai a sake wani lale.
Haka. Ba komai.
Eh.
Yaro kenan, yaro yaro ne. Ai da ta yi haƙuri aka ce wanda ya san darajar goro shi ke nema masa ganye. Ko ba haka ba kuma ba komai. Ai ta yi da gidanta ta tare ta yi da ɗan hala. Ai ni ina da irin su bila adadin a nan. Ina da irin su amma dai yanzu dai abin da za a yi sirki za a yi in zaɓo maka wata wanda dai Allah ya sa dattijiya sa a ta. Ko kalla ka dattijiya ko a musanya dattijiya ko sai dai.
A nan kan bakara.
Kana nan kan bakara.
Kan bakara. Allah mutu ba.
Duba min nan.
Ina faɗin balbarai.
Duba min nan. Ai mai riga ɗaya shi ke tsoron ruwa. Mai riga ɗaya shi ke tsoron ruwa. Abawa.
Ka fa ne halin.
A'a.
Ka ne ruwan ido.
Eh ka kai. Amma kayan ka ba matsala. Inda matsala zan ga yamma.
Ai an zo gurin.
An zo?
An zo gurin. Ga wannan.
Wannan ta yi ma? Ta yi ma wannan? To an gama.
Tana nan dai ko?
Kuma ina ganin ita ɗin kusan ra'ayin ku ɗaya. Kaga dai yarinya ce ita ma. Amma kusan ra'ayin ku ɗaya kai da ita.
Na samu wannan?
Eh.
Na samu wannan?
Eh. In Allah ya so ya yarda zan kai ka har gidansu.
Ni dai in dai ka gama.
Eh.
In dai ka nutsu.
Na'am.
Ina bakin rijiya.
Eh.
To yanzu dai kaga abin da na fito wani gurin zan je gidan su wannan Lubabatu kanwan Hajiyaye, zan je in karɓi ta ma hoton nata, hotonta, saboda sa shi shi ma a cikin nan.
Ni ka gama.
Eh, saboda ita aiki ta bani. Ta ce dole sai na nemo mata ainihin direban jirgin sama. Kaga ai ta bani aiki. Zan zo in same ka.
To shi kenan.
Samu. Ai ba matsala.
Eh.
Ba kan manta su. Na barka lafiya.
Sai na ganka.
Yawa.
Abin da ka shuka ai wata range da ba za a kai ka je. Masu aure dai sun saki, ku duba rabbana ku bar ajiya. Kar kai.
To fa mai gida.
Wallahi kin ga kamata
To mai gida, kana karya hula maimakon ka bani in karya maka hular na samu lada mai gida.
Banda abinki, wannan aikin ai namu ne na maza. Inda a ce ɗaura ɗan kwali ne kamar yadda ya ka ɗaura ya miki kyau, to da sai a baki ana. Kin san kowace ƙwarya da nata gurbin.
Kenan mai gida.
Wato a gaskiya shi yasa kafin na aure ki na fuskanci ƙalubale da yawa a wajen abokanai. Kada na fara auren bazawara a matsayina na saurayi. To watan abin da ya ƙara jan hankalina na aure ki saboda na raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi ma da bazawara, shi yasa na aure ki. Kuma da na aure ki na same ki mai nagarta wadda take da ladabi da biyayya, ga tsafta, ga sanin darajar na gaba da ita, kuma kin iya zaman aure. Kuma ga shi yasa ma nake kiran ki mar'atus salaha, watan mace ta gari, ko ba haka ba ne?
Mai gida, zolaya kana in ce dai kana zolaya na ne mai gida ko?
Banda abinci me na zolaya, ai gaskiya ce na faɗa. Inda ce kin zo min da wannan saɓanin haka, haka zan gaya miki. Sai dai kawai abokanai na su ganna na fita ina cin magani me ya ɓata min rai, an san cewa daga gida ne. To yabon gwani ya zama dole. Yanzu dai duk ba nan ba, me zan tuwa miki da shi?
Mai gida, duk abin da zuciyanka ta baka in ka so ina so. Na baka zaɓi.
To shikenan. Kin san me nake so da ke? Dan yi min murmushi. To shikenan. Kenan na samu amsa ta. Idan na fita na san abin da zan siyo miki. Wannan abin da yake so mai daɗi shi zan kawo miki. Na tafi.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Bye bye.
To mu ƙyale san zuciyar mu.
Malama Halima, to gashi Allah ya sa na kawo miki bazawari. Ni dai buri na da fata nan Allah ya sa kun ka daidaita, to alhamdulillah, bukatan maji haji aka ce sallah. Ko ba haka ba? Kuma wannan bawan Allah da kike ganin sa dattijo ne mai magana ɗaya. Daga sai kuma ya zo magana a wurin. Ko ba haka ba? Ina mai tabbatar miki shi sunanta Halima. Eh, sunanta Halima. Ya san ka san tunda na nuna ma hotonta ban ma bayanin sunanta. Shi kuma sunan shi Alhaji Tasi'u. Malam Alhaji Tasi'u mai gwalagwalai. Eh, suna cewa Alhaji ta Malam Tasi'u mai gwalagwalai shi ne. Kin san rayuwa ne ba inda ba ya canza. To Allah ya sa kun fahimci juna shi kenan. Kai kuma in ji da sauran kuma ki saka san sauran. Nuna za ka sake tabbatarwa ita ce koko ba ita bace. Saboda kar ka zuciyarka ne ta yi To ta yi ram a babu.
Na ai.
To sai an jima ku fahimci juna. Yawwa, na bar ku lafiya.
Malama Halima. To, kamar dai yadda Dillalin Zaura ya faɗa, ke ma ko ba miki bayani ba idan ki ya nuna miki. Ni dattijo kuma ban zo da wasa ba. Maganar aure kuma ita ta kawo ni. Kuma ina tabbata miki da wannan abu da ke hannunsa hotuna ne kala-kala na irin ku. Na duba tun daga shafin farko har na ƙarshe, ɗaya ma na karɓa na duba. Ni dai iya hoton ya tsaya na to ni dai wannan in dai wannan ce ne ta yi. Shi Allah zai kare ni. Daga zuwa na yanzu zuwa ne gaba gaɗi ina neman aure ki, idan da hali kar ki rufe kanki, in har ban miki ba babu komai ki faɗa ni ba damuwa a gona. Wanda yake ma baya ƙaunar ka, inda ya gaya maka haka to ya ƙaunace ka saboda kawai za ka haƙura shi, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya haka ne, to faɗuwa dai ta zo daidai da zama. Dama ni tun da aure na ya mutu na ƙudurta a zuciyata ba zan ƙara auren yaro ba sai dai babban mutum kamar ka, kuma gashi na same ka, hankali na ya kwanta da kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To dama ta rayuwa haka take, kuma da shi gani dama Allah ya kaddara shi, kuma in dai Allah ya kaddara to sai ya faru. Mace dama an ce mata ba ta auren mijin da ba nata ba. To yanzu kin san ni dama ba wai magana za a yi ta lokaci ba.
In dai da hali da ma kawai in dai kin amince, ki tabbatar ma amince ni kuma sai in turo magabata sai wasu a yi magana. Sai a wuce ba gaskiya ba.
Gaskiya ne. Haka ne. Ka turo su insha Allah baka da matsala.
To ba komai. Na. To ai bara ai in dai ko dai dan abin na ban zo dai da yau, amma dai ko ba kuma dai wannan ya sai o a ai ai omo ne, sai omo.
Daga zuwa?
Ba kuma ba kuma insha Allah.
Duba kanka, dubi ɗabi'a.
Salamu alaikum.
Eh. Zo.
Baba gani.
Ga ka. Ban gane ba. Kai, wanda mai kamar. Wai kwanakin nan wai me yake damun ka ne? Kake wucewa kullum ina ganin fuskar ka kaman fuskar shanu. Kake me faru? Me aka yi maka?
Gaskiya ni ba wani abu baba aka yi min ba. Kawai dai wannan auren da kace za ka yi kawai ni shine ba na so. Kawai ka haƙura.
Ai yanzu auren da zai kai ne zaka ce mun yi ko kai ko kai ne? Haihuwa ta ko na haife ka.
To amma dai baba, ko kai ka haife ni, ai ya kamata a ce kana ɗaukar shawara ta, saboda ai ni nake ganin abin da ke faruwa. Na yi na yi ka haƙura da auren nan. To in ma auren za ka yi, ka auro tsohuwa mana daidai kai, amma sai ka auro yarinya ƙarama sa'a ta ko wacce ma na girma. Ai ka ga ba mutunci gaskiya.
Yanzu kai ni har kai da kake so ka ce ga yanda zan yi a rayuwata, zan yi aure ka ce kan ne. To ita mahaifiyar taka kar ma ka ɗauko wannan magana. Ba wannan ba zan saka ba ne ba. Kafin ta bar gidan nan ka san me faru ko kuma sai ka sani gaya maka za a yi.
To amma baba, ita ai tana budurwa fa kuka yi aure, saurayi da budurwa, to kuma sai yanzu kuma bayan ka tafi.
To wannan hurumin ka ne wai? Hurumin ka ne kai za ka sa ko ka ne. To ba zan fasa ba. Kuma wallahi akan auren nan kai in ma kake ta ni na soke maka shi wallahi.
Gaskiyar Allah baba, ni dai haka ne wallahi. Ko ɗaurin auren wallahi ba zan ci.
Banza da kaje in kaje da me za ka yi kan kaje addu'a ce za a yi mako. Inna lillahi. Ai da na ma hakan ne. Wallahi da ka gane kwanan. Aikin banza ni ne za ka ni a daga ko ni za ka ba. Tab. Wallahi wani yaron Allah ne kiyaye ka. Wallahi da ka ga mutum shi.
Hai. Gaskiya gaskiya amarya kin iya girki. A'a. To ai ni tun da nake ban taɓa cin girki mai daɗi in ban da sanadiyyar ki ba. Tun da na aure kike gwangwaje ni da girki mai daɗi. Haba.
Da gida ban da decent.
Banda abinci, ai ba zancen ziga ba ne. Ne ko? Shi yasa nake zama a gida. Ni ba ko shi yasa nake zama a gida bana fita da wuri. Saboda sai na bari tun gama girki na ci na ƙoshi ne ƙat sai na tafi kasuwa. Saboda wallahi wannan abin yana bani mamaki. Za ki ga wasu mazan da sassafe ƙarfe 7 sun fita kasuwa, amma wai sun je ko a siyo musu indomi ko ƙwai su zauna a wajen mai shayi ko kuma su tura a siyo musu abinci. Wai har da wani abu wai shi wai kwanan nan tuwon dawa. To ke ma dai ja ba.
Sakacin na mata ne.
To amma dai yanda na ƙaddara ƙarshen ta matansa ba su iya girki ba. Duk wanda yake ga namijin da yake haka. In ko matarsa ta iya girki, ya kamata a ce gaskiya mazaje su dinga ba mata haƙƙunansu, su dinga zama a gida suna karyawa sai su tafi kasuwa. Ina tunanin shi ne an ba mata haƙƙinsu. Shi yasa kin ga ma nake kiran ki Mar'atu Sala.
Mai gida ban da zolaya.
Ba wani zolaya. Kuma kin san wani abu? Ni fa in na fita in dai da yamma tai fa bana cin abinci. Lemo kawai nake sha sai yogurt. Kuma shi ma kin san ina kawo miki.
To shine mana, saboda shine adalci. Duk abin da ka ci ka kawo iyalinka, sai ga Allah ya sa mu albarka a cikin neman ka. Irin wannan girki haka? A'a. A dakata dakata, kar ki wahalar da kanki.
Wajen me kenan? Wajen me kenan? Bari dai in buɗe maka mai gida ci.
Wallahi inda na san aure haka da tuni na yi shi. Tuntuni tun a baya da tun na yi auren nan. To ban san aure haka yake. Ba yanzu.
Ba ce kai na fara aure ba, kai na fara aure ba wani ba. A ina ji. Abin da ba a dai cewa dai komai.
Wanda ya aure ki ai gaɓo ne. To in ban da gaɓo wawa, waye zai saki mace kamar ki? A'a. Waye zai saka? A san dai gaɓo.
Gashi yayi sanyi. Kawo a rufe mai gida.
Ji
Ai gara in ji da kai mai gida.
Dole na dinga
da kai ba da zan ji mai gida.
Dole na dinga ce miki mar'atisa.
Duk ni?
A'a, ai ce kaɗai.
A masu ta ango.
Gidan.
Ne. Allah ki da
Gida.
Na gara maki wannan kirari saboda gaskiyar lamari ke ma kin sani, kuma wani ma ne ba sai ba, amma ke kin sani. Allah cikin ikonsa dai wannan al'amari kafin Allah ya tabbatar da shi an sha gwagwarmaya, babu abin da bai faru ba wanda ke ma kin san su. Duk abin da aka kawo cikas na faruwar abin nan babu abin da ba a faɗa ba. Wani an faɗi abin da bai kamata ba, wani daidai ne. To ma fatin da ake cewa muke za ki auri tsoho, ai ki yi haƙuri, ai duk wanda yake tsoho to ya ki tsohonsa. Ko ba gaskiya ba ne ba, me abun gudu? Zaman lafiya a aure shine kuma ina so kina so. Na san komai ba abin da ba faɗa ba, za ki kace na miki tsufa. To yawanci irin ku yaran ai yawanci suna da irin wannan zuciyar ta kasa tsoho sai ɗan uwansu mai jini a jika. Ita kuwa ta aure musamman abu da ake na ibada. Kuma da ake yin sa ake don a samu a zauna lafiya har ba juna shi. To ni yanzu babu abu ne ce miki sai godiya.
Haka ne, ba irin abin da ba a gayan akan ka ba, zan auri tsoho waye waye na duk na toshe kunne na, ni ba na son auren yaro, na fi son auri tsoho dattijo mutum wanda ya san mutuncin kanshi, wanda zai riƙe ni saboda Allah ya riƙe ni amana, amma yaran nan akwai matsala.
Sai dai sai a kiyaye. Kin san zo mu zauna yau zan ɓata. Zaman rayuwa yanda yake idan na ɓata miki ki gaya mun tunda wani abun ban sani ba. In na sani ba zan miki ba. Sai in baki haƙuri. Ke ma haka. In haka haka sai a zauna lafiya. Ina yi bari na bari. Haƙori ake dama da harshe suna saɓawa. Yau da gobe sai Allah. Wani abun zaki kuskuren ba kan kin so ba, ni ma na miki kuskuren wataran ba da niyya ba. Amma in kin gani ma da eh kaza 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 in na san in baki haƙuri.
Mai gida yanzu na san muna ta magana maƙogwaronka ya bushe, ka ɗau lemon ka ɗan jiƙa.
To ai ni inda ina kallon ki kawai shan lemo dai ya ƙare.
Ka dai sha.
Alhamdulillah. To za ki kiyaye. Shi zama na rayuwa irin wannan musamman zama aure. Yawa kuma ƙawaye ki san da za ki yi ƙawa. Ki san da za ki yi aminci ko musamman kin wannan mara kyau. An shiga wani lokaci da aminci yake da matsala. Ba za ka amince da mutum ba lokaci guda sai kun zauna ka san yaya yake za ka amince da shi. Na san kuma mata kuna da aminci yanzu yau mace ta yau kuka saba sai ki mai ta ƙawa to ki kiyaye.
Insha Allah. Ubangiji ni dai addu'a da nake Allah ya bani ikon sauke nauyinka a kaina. Allah kuma ya bani ikon kyautata maka.
Ya Allah, ya Allah. To ke ma sai ki ci wannan.
In ba sai na ci ba ai tunda kai ka sha shi.
A ya kuɗi kar ki wayo mana. To ma to shikenan. Zan fita. Akwai abu nake buƙata.
Ba abin da nake buƙata. Kawai ni kai kawai nake buƙata. Ba komai.
Akwai ɗan to shikenan. Na gode masa.
Allah ya kiyaye, Allah ya dawo min da kai lafiya. Sai ka dawo.
A bakin Abuja, mutanen Abuja saukan yaushe?
Wallahi ƙawata kin gani nan jiya jiya na sauka. Na ji labarin auren ki, ki yi haƙuri na so na samu zuwa ayyuka ne suka min yawa gaskiya.
Ba komai wallahi ƙawa.
To ya kike?
Wallahi lafiya ƙalau ƙawa. Wallahi lafiya ƙalau. To ni kuma nake cewa to ke kuma wajen ki kuma fa.
Ke dai bari, jiya ranar ne na yi daga dawowa na dama kafin na tafi na yi wa dillalin zaurawa magana. Sai ya rakito min wani tsoho ya kawo min, ke kin gan shi? In kai wannan ina ki da ƙyar fa yake ɗaga ƙafa. Ai shi ne na fafutuke su suka koma, da ma dillalin zaurawan ne ma ya ce na so na ai sai in lallaɓa da shi. Ai gara shi ma da wannan mutumin, ke kin gan shi kuwa?
To shikenan. Ina haka kika ce to dai Allah dai ya miki zaɓin wani mafi alkhairi ko? In kuma shi ne ɗin alkhairi Allah ya tabbatar.
Amin, ku ci gaba da taya min da addu'a.
Ke da ki zaɓin Allah ya kawo miki nagari wanda zai wuf da ke ya kai ki ɗaki ya ije. Dan aure daɗi gare shi. Ina nan kin gani nan ina jin daɗi. In ga yadda na cika ne bom jin daɗi nake a cikin ɗaki na.
To mu Allah ya sa mu a damshin ku.
Amin. Kin ga yanda na auri saurayi yanda yake kula da ni.
Dan Allah.
Kin gani ne da ni da shi? Ha, in kika ga wata soyayya ai sai ta baki mamaki.
Dan ƙawata kin ga yanda kike hawa kamar dala, ki kalle ni ni sai ramewa nake, duk tunanin aure ya sa ni a gaba.
To shikenan bari in tashi in je in dafa miki jollof.
To shikenan. Sai kin dawo.
Halima. Na kammala.
Yanzu mai gida sai ka fita ɗin?
In mu fito ina zaman gida ai ma sai ishe ni. An shi da ma gida ba sai mata ko. Iya ɗan gwargwadon dai ɗan zaman ai ya ishe ki. An yi hira an tattauna ko kuma an karya.
Amma ni na so ka zauna ni ta hira kar ka fita in ta kallon ka.
Ai zan dawo nake ta kallon na ai. Da ma sa kika ce a ce fa ne? Sai ce to gashi.
Ai yayi yawa ce fa ne.
Kamar yanzu yawa. Ko a
Ai na ga muna da komai mai gida. Komai muna da shi.
To ko dai da komai ɗan abin da bai taka ya kai kamar mage ko za a ƙara ko gwada ko sai a sulhi. Kuma ma ba haka ba in dai na baki wannan kawai ki halittar can wani cefane waye waye ko me da ni dai wannan na baki na baki in da ma dai mai guda ɗauka na baki wallahi bana son da baki.
To shikenan mai gida. Zan ba da ayo min cefanen abin da ya rage sai na ajiye maka idan ka dawo sai na baka.
Ajiyawa.
Kai.
Ai ki da bawa. Wannan ina gaya miki in dai mai guda na baki ba na buƙatar wani canji. In ma da canji to ki ajiye ya zama naki. In ma fa kike sa'a a nan gidan asusu zan saka miki. Yanzu Halima in dai ana tunanin baya ai saka alheri da alheri ake saka alheri. Ni yanzu ke a duniya babu abin da kika rage wanda zan ce a gurin ya fi ƙarfin ki. Tunda kin toshe kunnen ki. Kin rufe idon ki. Kin ce ni ne kuma Allah ya yarda ba shi kenan ba. Idan me na mallaka a yau ina baki ni a gura bai asara ba. Daidai ne in na kalli abu da faru.
Na gode mai gida Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya bani ikon kyautata maka.
Yawwa to shi ne kawai addu'a. Na ba kwa komai.
Allah da kai lafiya.
Sai mun dawo.
Sai ka da lafiya bai.
Dillalin zawara ya haɗa kuma ya ƙara haɗa.
Amarya.
Na'am mai gida.
Amarya ba kya laifi.
Na ga har yanzu mai gida kana cikin gida baka tafi aiki ba mai gida.
To yanzu banda abinci. Ai yau ke ce kasuwata. Ina zan je? Ba ki da labarin yau ita ce ranar masoya ta duk duniya ga baki ɗaya. Ai ni ko nan da can in zan je yau sai kin bani umarni. In ba da izinin ki ba ba inda zan je. Yau ina gida da ni da ke na kalle ki, ki kalle ni, ki mun fara, ne miki fara, mai nishaɗin mu. Ko ba haka ba?
Gaskiya mai gida.
Ba ki ga ko zaman majalisa ba na yi ba, tunda ni zan zauna a majalisa ne.
Gaskiya. Na san ka san da sanin cewa ni ba na son ka tafi majalisa ka je can ka zauna kana fira, na fi son ka dinga dawowa nan mu zauna da kai muna fira, na kallon ka kana kallo na, na fi jin daɗi a rayuwa na mai gida.
Banda abinki ai da ne na zauna a majalisa. Da ɗin ma da na zauna a cikin majalisar da na zauna a cikin mutanen yanzu na daina. Yanzu ba ni da wata majalisa wadda ta wuce ki. Shi yasa in na dawo daga kasuwa na yi wanka na sa turare na sa kayana sai na fesa turare a jikina. Na karya hula na kawo ta 90 digiri to ta kici. Na zauna na kalle ki ki kalle ni ni ta hira ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne mai gida.
Ka dai cika yawan shagwaɓa ni dai, mai gida.
To in ban shagwaɓa ki ba, wa zan shagwaɓa? Ai gaskiya na faɗa.
Haka ne, mai gida. To ba matsala, mai gida. Kifin da ka zo da shi jiya. Shi ne nake son ya za a yi da shi, mai gida.
Banda abinci, ai in dai kika yi min farfesu zan ji daɗin girkin. Amma ba ki sa yaji da yawa. Saboda in kin sa yaji da yawa, mu ma ba ma son yaji. Sai ki ɗan sa ki yi ta da manja. Kar ki sa mun ƙuli saboda maiƙo.
Ba matsala, bari in je yanzu in je kicin ɗin.
A tare za mu tafi kicin ɗin.
A'a, na hutar da kai, mai gida. Ka yi zaman ka a nan guraren.
To ai raya sunna ne.
A'a mai gida, aiki na mata ne, namu ne na kicin. Aikin maza naku sai fita, amma yanzu bari in je dai in gyara maka, idan na kawo maka ka ci sai ka yi santi, mai
To shi kenan. Amarya, amarya, amarya.
Mai gida.
Idan kuma zan yanka, za ki yanka albasa, ki hankali kai yaji saboda ido. Ana son yaji.
Na hutar da kai, na hutar da kai.
A nan ina jiran ki. Amarya ba kya laifi. A'a.
Dillalin zawara. Dillalin zawara.
Yawa Musa. Ka ga goran can? Ɗauke ta ka je ka samo mana ruwa, don gidan nan ko ruwan alwala ba mu da shi a cikin gidan nan.
Ni ne ma zan ɗauki wannan goron ɗebo miki ruwa? Ta, lalle kina da aiki.
Ok, ruwan ba za ka ebo ba kenan.
Ok, dan kina ganin kina matar mahaifina so kike ki dinga juya ni kenan kamar waina? To ba zai yiwu ba wallahi. Ba zan ɗebo ruwan ba.
Me bakin ka ya ce? Mahaifinka, to ka gani ma na zama mahaifiyarka, dole in sa ka aiki a cikin gidan nan kai.
Ok, abin da yake tunani kenan, to ba za a ɗebo ruwan ba, duk abin da za ki ki.
Je ka. In mahaifinka ya dawo, shi ya ɗau goran ya je ya ɗebo ruwa. Kai, yaron nan haka ya zama? Duk abin da aka gaya mai bai ji ba, ruwan mai ma ba zai ɗebo ba. Caɓi jam. To bari mahaifin nasu ya da cikin gidan nan, duk abin da ya mun sai na gaya masa shi. Zai da.
A dillalin zaurawa? Ai tun da ka kawo min wancan tsohon shikenan na ji ka shiru.
A'a, aikin da na kawo miki shi na ga Allah ya sa ba ku fahimci juna ba. To ƙoƙari nake kuma yanzu in ga na samo miki wanda idan na zo miki da shi da yardan Ubangiji za ku fahimci juna.
Don Allah a laluba, ka gani wallahi ni na gaji, na zauni na zauni, zaman gidan nan wallahi ya ishe ni.
Ai zaman gida ba daɗi. Ko harkan abin da ya shafi hidimar siyo omo, siyo sabulu. Ai wannan abin shi yake sawa ku gane cewa ranar magidantan nan mazaje suna da rana. Haka suna ji suna gani da ragowar bacci a idonsu za su tsinke a fita nemo muku. To kin gan Allah ya kawo, sai a zauna kuma a haƙuri da rayuwa. Ko ba haka ba?
A to in ma ba a samu ba, to ba ga kai ba, dillali.
Ni? Allah.
Allah.
Baki je da mariga na kai ma kuɗi da zan auri wannan yarinyar ba, Zinatu?
Ai ku.
Baki gane Zinatu. To inda Allah ya da ke ɗan za a yi sai a yi ai. To kin san dai matan mutum kabarinsa ne, in Allah ya kaddara ni ne mijinki sosai ki ga an yi, ita kuma ɗin in ba ni ne mijin nata ba sai ki ga kuma abin ya ɓalɓalce ba da ni aka yi ba. Oh Allah sarki dillalin zaura. Ina son ka kana son wasu. Ya jima. Ya jima. Zuwa zan yi sallan magariba saboda samu jam'i.
Dillalin zawarawa ya yi haɗin kowa.
Yawa mai gida.
Lafiya dai ku?
Dama ina so za mu yi magana.
To wasa lafiya na.
Musa duk abin da na sa shi a cikin gidan nan baya yi. In na ce ya ɗebo ruwa, nan ga burtsatsen nan a ƙofar gida, Musa ba zai je ya ɗebo ruwa ba. Sai mu kai yamma ba mu da ruwa a cikin gidan nan, sai dai idan yamma ta yi kar ka dawo ba ruwa a cikin gidan nan, sai dai na sa a kira mai ruwa na siya, ban isa in sa Musa aiki ba. To da ban yi niyyar faɗa maka ba, ka san ɗa da mahaifi sai Allah. Na yi tunanin ko abin za mu samu sauƙin shi, to gaskiya abin ne dai ya gagari na kasa wannan ɗin matsalan. Na ce to bari in gaya maka ko kai akwai yacce za ka yi.
Dole akwai yadda za a yi. Allah miki albarka. Haka na ma nake so in wata matsala ta samu ko a kaina ne ki gaya mun, bari kuma dama kan wannan yaron. Ki yi haƙuri, zan magance komai insha Allah, amma ai ki gaba da wani abu da shi kar ki sa baki, ba ruwanki. Ni zan yi maganin sa. Dama can daga take taken sa kenan. Na sana ba sai zo nan gurin. Na sani ya abu. Insha Allah zan ki yi haƙuri, ba komai.
Salamu.
Wa alaikum salam kai. To. To da ma. Ke za ka mutu. Wannan ba uwarka ba? Nace ba ka shiga kowa ita nake.
Ita ce.
To shi kuwa. Amma ne ka baka da kunya. Wannan ta saka aiki a nan gidan. Ta saka aiki a nan gidan kace ba za ka yi ba. Kai Me kake ka tara? Ita ba uwarka bace ba?
Baba, ni ai na ga ba wani abu da ta sa ni ban yi ba. Duk abin da ta saka na yi ina yi.
Musa, sharri zan maka kenan?
To dama ƙarya kenan. Ki ji masa ƙarya.
Ni ba haka na ce ba.
To ka ga malam, ko ka so ko ka ki. To wai ko wanki da guga wala a gidan kai za ka yi. In ma kana ganin da kamar abin na ƙyale ka, to yanzu sabon ya same ka wallahi. Ko mai gidan nan shi suka shi. To ka yi. Ko ka ji ko ka so, ta zama uwarka tun da na ka kiyaye. Me za ka ce? Uwarka ce, ko ka ji ko ka so.
Kawai dai baba, Allah ya huci zuciyarka, amma ni ban ga wani abu da ta sa ni ban yi ba, ga ta nan ai tambaye ta.
Saboda haka daga yanzu kai ka kuskura. In ka saba wa wannan, ni ka saba wa. In wallahi sai ba za ka da kyau ba. In ka saba mata ko tare ta kace wala in da kai mata musu, to ni kawa.
To shikenan, amma ni dai gaskiya ba abin da ta sa ni ban yi. Ta sa ni ban yi.
Shi kenan. Ya haƙuri, wannan yaron zafin kansa zan sauke masa shi, amma ya san da ba kuma mantawa yi. Wannan hannun na akwai shafi. Allah in kuke da faska masa mari da wannan hannun wallahi ya gama yau. Ƙyale ya gama riƙe. Faru.
Ba komai mai gida. Yaro ne, wata ran zai daina.
Mu adan yara ne. Mu adan yara ne. Zai gyaru. Kai kala kala.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Tun ɗazu muna ta magana, na manta ban kawo maka abinci ba, bari in tashi in je in kawo maka.
Ai ni ganin ki ma yunwa ya ɗauke yunwa.
Haka ne, amma dai in kawo maka ka ci ɗin.
Amma sa irin na jiya ne.
Ba fi na jiya daɗi, kai dai ka jira ni kawai.